Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Roman haƙuri. Kashi na uku. Subhanallah, me ya same ta? Ya tambaya. Ni ma ban sani ba, kawai na same ta jini na ɓulɓulo mata ta hanci. Ubaida ta ba su amsa. Ya ce shine kuma kika bar ta a tsaye madadin ki zaunar da ita? Ya yi furucin a ɗan ruɗe kafin ya kama hannuna ya zaunar da ni kan kujera. Sai ɗaga kaina sama tare da soma bubbuga goshina yana yin addu'a. As'alullahul azim rabbul arshil azim an yashfiyaki. Ya karanta wannan addu'a har sau bakwai kafin kuma ya ja la haula wala quwwata illa billah. Ita ko ban ma san adadin ba. Sannu a hankali duk na ji abin da ya taso min ya ɗauke ɗif, sai ajiyar zuciya da na shiga saukewa. Ya ja da baya yana kallo na, na ɗan sunna kai, murya na rawa na ce na gode. Bai ce kuma ba ya fice. Ubaida ko kusan ƙafafuwa na ta zauna ta saka ni a gaba tare da zuban uban tagumi. Na fi kowa sanin ta, yanzun nan sai ta shiga damuwa saboda hakan. Ta ƙasan inda duk nake ƙare mata kallo kafin na ɗago na ce tashi mu je mu yi sallah, Uda. Tana jin na ambaci wannan sunan sai ta ja numfashi saboda muddin ina fushi da ita ban kiranta da shi. Sautari kuma ina ambatansa ne don na nuna mata ƙaunarta a raina da shi ne daga Rabbi. A tare muka koma can sama, wannan karin da zan shiga ban ɗaki sai da na yi addu'ar shiga. Rigar na cire na yi wanka haɗi da alwala na fito na gabatar da sallah. Ita ma kusa da ni ta zo ta yi. Muna zaune dukkaninmu muna lazumi Ammi ta shigo. Ita da ɗaya daga cikin 'yan aikin gidansu. Ita kuma hannunta riƙe da kayan gugar tiles. Duk inda jinin ya ɓata ta goge. Ammi ta zo tana tambaya ta jikin kafin kuma ta ce, "Dakto na kan hanya, zai zo ya duba ki." Ammi, ai na warke, ga jinin ya tsaya, na faɗa. Ta ce ba ni ce na kira shi ba, yayanku ne. Ban ƙara cewa komai ba sai Ubaida ce ke cewa, Ammi, don Allah ki kira a gidansu ki ce a barta ta nan ta kwana har zuwa da safe sai ta koma. Ammi ta ce kin ga na manta, ina cewa zan kira ta na yi mata ta'aziyya kafin mu je ma. Sai kuma ta fita, sai a lokacin kuma na harari Ubaida ina mai cewa yarinya, gidanmu zan je. Ta ce daɗin abin dai ni ma gidanmu ne, kuma na fi ki iko da shi saboda wata rana dole ki fita cikinsa zuwa gidanki. Tunda ni ce miki zan yi aure zan yi ko? Sai kuma na yi shiru jin sallamar ya Ubaidillah daga can falo. Da sauri ta fita kafin ta dawo tana yamutsa fuska na ce ya dai? Ki fita ga likitan nan, ta bani amsa. Kamar ya na fita, ke kuma fa? Kafin ta bani amsa daga can falo ya Ubaidillah ya kira ni. Subi! Yanayin yadda ya kira sunan ya sa muka saki murmushi tare da ni da ita. Na amsa da na'am kafin na miƙe na kamo hannun Ubaida don mu fita tare, amma ganin ta turje yasa dole na fita zuwa falon. Suna tsaye shi da wani farin matashi siriri. Gaishe su na yi a lalabce, shi kaɗai ya amsa yana mai cewa ita ce patient ɗin. I, ka duba ta, ya ba su amsa. Zauna, doctor ɗin ya faɗa tare da nuna mini kujera. Na zauna yayin da shi kuma ya buɗe ɗan akwatinsa na likitoci ya saka safar hannu tare da ɗauko fitila da kuma wani abu dogo siriri. Nan take tsoro ya kama ni, murya na ɗan rawa na ce ban so. Da mamaki ya ce me? Na nuna masa abin ina cewa ban so, kar ka sa mini a shi a hanci. Babu wani zafi, ya furta tare da sunkuyowa zai kama kaina, da wani irin sauri na kauce. Ya Ubaidillah, ina ga sai ka riƙe min ita, doctor ɗin ya faɗa. Ina jin haka na soma yin hawaye, muryata na ɗan rawa na ce Uda ita ce kawai za ta zo na samu sukuni, sai kuma ta ƙi fitowa. Ban ga tahowarsa ba sai ganin sa na yi a gabana. Kan nawa ya ɗaga tare da sa ɗaya hannun ya rufe mini idanu. Kokawa na soma yi da numfashina ina jin doctor ɗin na taɓa hanci na. Ba wani ɗauki lokaci ba ya Ubaidillah ya matsa sai na buɗe idona ina kallon doctor ɗin da yake yi min dariya. Wani ɗan ƙaramin book ya fiddo yana mai cewa me sunanki? Suwaiba Abdullahi, na ba sa amsa sai ya rubuta tare da ƙara yin wata tambayar. Shekarunki fa? Shiru nai ina tunani kafin na ce na manta, amma Uda ta bani shekara 3. Ko da wata nawa ne ma? Na manta, amma bari na tambayo ta. Ido ya tsira mini yana yi mini kallon burgewa, ni kuwa ban damu ba na shiga can uwar ɗaka. Na samu Ubaida a zaune a bakin bed tana kallon ƙofa. Na yi mata hararar wasa ina mai cewa, dalla malama ni faɗa min shekaru na nawa. Sai da ta yi wani murmushi kafin ta ce 17 da wata 3. To ban gode ba, na faɗa tare da fitowa. Na ce masa yauwa, 17 years da wata 3. Murmushi ya rubuta, ni kuma na koma wurina na zauna. Wayar ya Ubaidillah ce ta hau ringing sai ya fita. Doctor ɗin ya bi shi da kallo kafin ya juyo gare ni ya ce, lambar wayarki. Sam ban kawo komai a raina ba haka na basa ya rubuta. Sai ce zuwa gobe in na gama bincike zan sanar da ke result ɗin, kin ji pretty? Na ɗan murmusa tare da sunna kai, na lura yana son barkwanci. Ya Ubaidillah ya shigo yana cewa Abdulhamid, in ka gama ka same ni a mota, ka ɗan yi sauri amma.
Na ma gama, mu je, ya furta tare da bin bayansa suka fice, ni kuma na koma wajen Ubaida na ce, na dawo, ba su cinye ni ba, sai ki taso ki mayar da ni gida. A can ɓangaren mami kuwa, ko da ta koma ɗaki mamu ta kira ta yi mata ta'aziyya tare da neman alfarma tana son Suwaiba ta kwana a nan saboda akwai aikin da za su yi mata. Mamu ta ce babu damuwa, ni ina nan ma gidan makoki, a nan zan kwana. Ashe a can ta tafi, sam bata ma sanar da ni ba. I, tana nan, insha Allah zuwa gobe za mu zo tunda ita ta san gidan, ai shi kenan. Basu wani tsayawa tsawaita hira ba suka kashe. Ami ta miƙe cike da damuwa tana tunanin maganar da yau wata bararoji ta faɗa mata. Allah ya gani ita mace ce mai riƙo da addini, sam bata ma wani yarda da camfi ba. Amma sai gashi maganar wata ƙasƙantacciya ta yi tasiri a ranta. Ta ja ajiyar zuciya tana mai cewa, ni kan ban da maƙiyi a duniyar nan. Ai ballantana na ce shine ke son ganin tozarta ni. Sai kuma ta ƙara lulawa duniyar tunani, nan ɗin ma bata samo maƙiyi ko ɗaya ba. Waya ta yi can asibiti, wata nas ta ɗauka. Ammi ta ce, ki duba gado mai lamba 3, har yanzu bararojin nan bacci take yi? To madam, ta furta, can kuma ta ce, i, ga ta nan har yanzu bata farka ba. Ammi ta ce, yauwa, kina ji na? Kar a sake a bari ta fita. Ki ce wa doctor wanda ya hau gobe na ce kar a ba takardar sallama. To madam, ta sake faɗa. Ammi ta kashe kiran tana ɗan jin sanyi a ranta. A can gidan makoki kuwa, tunda Suleimani ya shiga cikin gidan, maman Lantana ta soma cewa, to ga ma angon nan. Ku dube shi ɗan albarka mai farar zuciya, amma za a canfa aurensa. Yana jin haka ya fito ya bar su mama Lantana na ƙara gishiri da magi a maganar. A haka har yamma ta yi, tsabar mugunta ya sa ta fito wajen cikin maza ta yi wa Abba magana, ya taso ya zo inda take. Kaga dai bai kamata a ce duk mun tafi an bar matan malam ita ɗaya ba. Shi yasa na yanke shawarar ni zan koma gida domin kula da yara, ita kuma Zainaba ka ce ta zauna a nan ɗin don ta ɗebe mata kewa. Abba wanda tuntuni ya zama mijinta ce, yayi na'am da zancenta. Har cikin gida ya samu mamu ya bata umarnin kwana a nan, yayin da ita kuma mama Lantana ana gama kiran sallar isha'i ta tattara ita da ita da 'ya'yanta suka koma gida. Zuciyarta fes don ta yi alƙawarin yau sai ta tsorata Suwaiba fiye da jiya. Sun isa tarar da gida a buɗe, duk a tunanin da Suwaibar ce ta buɗe shi, kasancewar ita da mamu kowa na da mukulli. Direct ɗaki suka shige, daman sun ci abinci a gidan makoki. Waya mama Lantana ta so mai ita da kaka kamar yadda suke kiran mahaifiyarsu, ta tabbatar mata zuwa jibi take dawowa daga ƙauye. Sun raba dare suna hira kafin Abba ya shigo, duk sai suka nufi ɗakin su. Mama Lantana ta soma juya idanunta, wanda hakan ya sa Abba ya saurin zama ƙasa kamar wani ɗanta, ya ce, me kuma na yi yanzu? Baka yi komai ba, dama so nake na ja ma kunne. In ka kwanta kar ka fito sai sallar asuba, da kaina ma zan tashe ka. Cike da ladabi ya ce, to hajiyata. Mama Lantana ta washe baki dan tana mugun jin daɗin ya kira ta da wannan sunan. Har ɗaka ta yi masa rakiya, sannan ta dawo falo ta kwanta bayan ta rufo ɗaki. Lamo ta yi kamar mai shirin yin bacci kafin ta rikide ta zama mage. Ta window ta fita tare da nufar ɗakin mamu, ta kuwa ci sa'a yana buɗe. Sai dai tana shiga wayan babu Suwaiba. Cike da takaici ta fito ta haye katangar makwabta ta soma koke-koke. Miyau, miyau, amma babu wanda ya kula ta don inda sabo su makwabta ma tuni sun saba da wannan kukan. Saboda kusan kowane dare suna jin sa, mugunta kawai take son yi. Wannan yasa ta bi gidaje, sai dai yau ba a fito a sa'a ba. Har tana shirin komawa gida kuwa ta tuna cewa muddin Suwaiba ba ta gida to ba ta da wurin zuwa in ban da gidan su Ubaida ba. Kamar abin tsiya haka ta dinga ƙetare katangu tana wucewa har ta je gidan. Duk yadda na so zuwa gida hakan bata faru ba, saboda Ammi da kanta ta zo ta shaida mini yadda suka yi da mamu. A dole na haƙura, na so kiran mamu jin wai a can za ta kwana. Sai dai sam ban son jin wannan yanayin nata na damuwa. Bayan sallar isha'i Ubaida ta kawo mana abinci muka ci, sai kuma muka fiddo takardun makaranta muka shiga dubawa. Bayan nan kuma muka yi shirin bacci. Ni na soma kwantawa ina limshe ido. Ta ce, goben Allah ya tashe mu tun da safe zan yi miki kitso irin mai taliyar nan. Na saki murmushi na ce, ani mai tuwo nake so. Ita ma dariya ta yi ta soma yi mini surutun ta. Tun ina sauraron ta har ban san lokacin da bacci ya ɗauke ni ba. Sai dai ban yi nisa ba na soma jin kukan mage a can kusan window da ke rufe da madubi, amma duk da haka bai hana kukan nata ratsa dodon kunne na ba. A hankali na ɗan ware ido na, ɗakin tarwa yake da haske, ba a kashe ƙwan lantarki ba. Hakan ya bani damar hango Mama Lantana cikin madubi tana a tsaye ta kafe ni da ido. Jiya na yi da sauri saitin window, nan kuma mage na gani madadinta. Ina sake maido kallo na cikin madubi sai na kuma ganin Mama Lantana. Da kanta na mutane, jikinta kuma na mage. Tun ta ratso madubin window ɗin ta yi tsalle tana niyyar durowa kan gado, dip numfashi na ya tsaya cak. Kuma da wacce fitowar ta kenan daga toilet ta hango mage kan gado tana son hayewa kan Suwaiba da ke kwance. Da wani mugun sauri ta ɗauki fulo tare da yin tsalle ta danna Mama Lantana da ke cikin siffar mage. Zullo ta so mai tana son fitowa, amma ita kuma Ubaidar sai ƙara danne ta take yi. Duk da idanunta ba su iya ganin cikakkiyar siffarta, amma ta yi imani cewa ba normal mage ba ce. Muguwa ce.
Wani irin kuka Mama Lantana ta soma yi irin na jarirai, wai don ta tsorata Ubaida, bata san ta yi ga banza ba, sam Ubaida bata da tsoro. Cikin wata irin murya mai cike da ɓacin rai ta soma yin magana, wato kin zo ki cutar da masoyiyata, duk damuwar da take ciki so kike ki ƙara mata wata a kai, to zan kashe. Mama Lantana na jin haka sai ta ɗauke numfashi, sai kamar ta mutu. Ubaida jin tsit sai ta ɗaga filan wuf Mama Lantana ta yi tana mai yin tsalle ta haye window. Da wani irin gudun bala'i ita ma Ubaida ta je ta ja madubin window sai ya dantse kafar magen ta baya. Ta saki wata razananniyar ƙara, sai dai wannan karan ta muryar ta ce dak. Ƙarfi ta ja ƙafarta ta fito ta soma ƙetare katangu ta gudu ta bar gidan. Ubaida ta ja numfashi tana mai duban Suwaiba, sai a lokacin ta lura sam ba ta yin numfashi. Ruwan sanyi ta ɗauko ta zuba mata, amma shiru, ko yatsa bata motsa ba. Da wani irin sauri ta fita tana kuka tana kiran Ammi. Ubaidillah da ke nan babban falo yana kwance yana waya da Hamida, yayi saurin ɗagowa ya dubi Ubaida yana cewa, ke lafiyar ki? Nuni ta yi masa da can saman ɗakin ta yace, Hamida, ina zuwa. Bai jira cewar ta ba kuma ya kashe kiran ya ƙara fuskantar ƙanwar tasa. Kafin ya sake tambayar ta, ta ce, Mayya ta shigo ta tsotsa jinin Subi, ga ta can a kwance babu rai. Jin Ubaidillah ne wata mummunar faɗuwa jin ta ambaci Mayya da kuma mutuwa. Idonsa na rufewa ya soma haurawa can saman. San bai wani damu ba na ganin su sanye da kayan bacci. Taimako ya soma bata ta hanyar zuba mata ruwan sanyi. Jin an ambaci har da Mayya sai ya ƙara da tofi. Hannunta ya riƙe yana murzawa tafukanta da sauri yana mai ambaton sunan Allah da jero duk addu'o'in da ta zo bakinsa. Nan da nan suka fara ɗaukar zafi. Sannu a hankali kuma bugun zuciyarta ya soma tafiya. Suwa, na ji aman muryar da ko a cikin duhu ko magagin bacci ba za ta ɓace mini ba. Ina jin sassare yana mai ci gaba da tuntsire sunana na Suwaiba yana mayar da shi Sawa, ban sani ba ko tsayi yayi masa oho. Abin da na sani shine kawai ba zan iya amsawa ba saboda wani abu mai nauyi da ya danne mini kai. Duk yadda na yi yunƙurin buɗe idanuna kuma na kasa, kukan Ubaida ne na soma ji a gefe yayin da muryar ya Ubaidillah ke cewa, je ki tada mota Ubaida, ina ga sai mun wuce da ita asibiti. Sautin kukanta ta ƙara ina ji har lokacin da ta soma kiciniyar neman key ina jin motsi, sai dai ban da damar yi musu magana. Ki je, key ɗin mota ta na kan kujera a falo. Ya furta tare da sunguma ta, ina jin duk lokacin da yake taka step yana sauka ni da ni ƙasa har sa'ilin da iskar Ubangiji ya bugi gangar jikina. Zauna baya ki tallabe ta, ni zan yi tuƙin, ya furta. Ina jin lokacin da ya saka ni a motar sai kuma Ubaida ta runguma kaina tsam a ƙirjinta. Daidai nan na jawo ta ajiyar zuciya tare da fashewa da kuka ina mai buɗe idanuna. Ya Ubaidillah da ke ƙoƙarin yi wa mota key ya juyo da sauri cike da mamaki yana kuma yi wa Ubangiji hamdala. Har wata sanyayye ajiyar zuciya ya sauke wacce yake jin tamkar an dawo da ransa ne. Subina, Ubaida ta faɗa tana bubbuga bayana alamar rarrashi. Ban amsa mata ba sai sautin kukan da na rage tare da tashi zaune. Ya Ubaidillah ya fita tare da buɗe ƙofar ɓangare na. A hankali na zura ƙafata wacce take sintir babu takalmi. Kamar wata baturiya haka na yi tsaye da kayan bacci waɗanda suka kasance wando ne iya gwiwa sai riga mara hannu. Gashin kaina wanda ya sha gyara sai tashi yake cikin iska. Kamar yadda yake kallo na haka nima na ɗan tsira masa nawa idon da har yanzu basu bar zubar da hawaye ba. Hannuna ya kamo yana mai cewa, me kike ji? Hannun nawa da ya riƙe na kai duba a kai kafin na girgiza masa kai. Ci gaba yi da kallo na kafin kuma ya dubi inda Ubaida take tsaye jikin mota. Ni ma sai na kai duba na sai na ga ta haɗa hannuwanta ta tsira mana na mujiya. A hankali na janye hannuna daga cikin nasa kafin na kama hanyar komawa cikin falon. Ina tafe ina son tuna abin da ya faru da ni amma sam na kasa tunawa. Ko da na isa can ɗakin Ubaida sai na yi zaune tare da zuba uban tagumi. Mamu ta faɗo mini a rai, na ɗauko wayata zan kira ta sai kuma na fasa gudun kar na tayar mata da hankali. A can kuwa ɓangaren Ubaidullah wani irin sanyi ne gwiwansa suka yi, sam ba zai iya cewa ga dalilin da yasa ya damu da ita har haka ba. Gashi kuma ƙanwarsa na yi musu wani kallo, ko dan ta ga ya riƙe hannun ƙawarta ne oho. Ya cije leɓensa na ƙasa kafin ya ce, Ubaida, ki shiga ciki sannan ki kula da ita. Ƙila duk dan ɗazu ta samu matsalar nan ne ta haɓo. To, ta furta tana mai goge fuska kafin ta wuce. Ya bayanta da kallo har ta shige. Zagayen gidan ya soma yana tunani wasu hirarraki da suka yi da Hamida, kaɗan kaɗan daga cikinsu su ne. Ya Ubaidillah, duk ranar da ka fara mugun sona to zaka je iskar shaƙa na yi maka kaɗan kaɗan. Zaka fi son iskar waje kan na AC kuma zaka ce na faɗa ma. Duk ranar da ka tsunduma a kogin so to zaka kasa controlling kanka, ƙila ma ka yi abin da ba daidai ba. Ido ya rumtse kafin ya nufi can inda yake da fulawa da yawa ya soma shafa ta yana mai ɗan ɗaga kai yana kallon benen ɗakin Ubaida. Ya jima sosai yana kallon wurin kafin ya koma ɗaki. Wayar sai ɗauka kafin ya ɗauki hanyar da zai kai shi ga tafkeken benen part ɗinsa wanda shi ne ma Ya kusa cinye rabin falon tsabar girmansa. Yana shiga falon ya zube kan kujera. Kiran Hamida ya shigo, ya ja uban tsoka yana jin takaicinta. Haka yi ta kallon screen ɗin har call ɗin ya yanke. Sai a lokacin ya ga ta yi masa kira sama da 20. Ya ja uban tsoki yana mai cewa, sai ka ce ita kaɗai ta fara sona a duniya. Kira kamar mayya, wannan da mayya ce kila da tun ta yi farfesu na ta cinye. Sai ya saka wayar a silent, ya kawai ya lumshe ido kamar mai shirin yin bacci. Hirar su Dr. Abdulhamid ta faɗo masa wacce suka yi ɗazu bayan ya gama duba Suwaiba. Babu kunya Dr. Abdulhamid ɗin ya ce yana son Suwaiba ta yi masa, har dai yi mata wani suna wai shi Firiti. A take ji ya tsani sunan da shi kansa wanda ya ƙirƙiro shi. Ganin baccin ba zai samu ba ya sa shi miƙewa ya wuce bedroom, wanka ya zo ya yi nafila tare da niyyar yin istihara na dangane da abin da yake ji yana tunkaro shi, in alkhairi ne Allah ya ƙara tsoma shi a ciki. Kan da duma ya bacci bai farka ba sai da aka soma yin kiran sallah. Wanka ya sake yi sannan ya wuce masjid. Bayan an idar da sallah ya dawo, kamar ya je can ya dubo ta haka yake ji, amma ganin gari ma bai gama yin haske ba ya haƙura ya koma ɗakinsa. Da ɗingishi Mama Lantana ta koma gida, tsinuwar da ta dinga yi wa Ubaida kafin ta isa gidan ta fi shurin masaki. Ta yadda aka yi ta canza siffa daga mutum zuwa mage, ta wannan hanyar ta sake bi. Tana gama ɗaukar siffarta ta bil'adama sai ta kai dubanta ga ƙafarta ta. Yadda ta kumbura ta yi suntum, tuni ma ma'aikafar ƙaramin yatsa ta fice tana zubar da jini. Miƙewa ta yi da ƙyar za ta fita, daidai Hassana ta fito tana hamma. Wani irin turus ta yi tare da maƙalewa jikin katanga tana kyarma. Tana mai ci gaba da kallon yadda idanun mamarsu ke wani ƙyalli suna canza kala. Mama Lantana a jikinta ta ji ana kallon ta, wanda kuma haka ne duk wani mugu ko ya aka ga ɓarrakar siffarsa yana ji a cikin ruhinsa ne. Da wani irin sauri ta lumshe idanunta kafin ta waiga daidai inda Hassana ke tsaye ƙyam. Ke don ubanki, tsayuwar me kike yi mini a falo? Hassana ta yi saurin jan ajiyar zuciya ganin idanun nata sun dawo daidai. Ta ce, wallahi mamar, mugun mafarki na yi. Wai Hassana ta mutu, mayya ta damƙe mata kurwa. Ina tashi kuma na ji mugun ƙishi, shine fa na fito, amma ba yawo nake yi ba. Suman tsaye Mama Lantana ta yi jin an ambaci wai mayya ta kashe mata ‘ya. A cikin zuciyarta ta ce, Allah ya sa ba gaskiya ba ne, don in dai mayya ta kama Husaina, ai asirina ya gama tonuwa a idon duniya. A fili kuma sai cewa ta yi, kin kwanta babu addu'a, ba dole ki mugun mafarki ba, je ki sha ruwa ki zubo mini a babban roba, ni ma zan saka a ƙafata. Hassana ta je ta buɗe ɗaki tana mai cewa, me ya samu ƙafar? Kin tanka mata Mama Lantana ta yi har ta fita. Babu jimawa kuma ta dawo da ruwan kamar yadda ta ce, ta ajiye mata a gabanta. Mama Lantana aka samu wuri aka zauna, sannan ta ƙara jawo robar tana saka ƙafarta, sai ta soma sauke ajiyar zuciya, sanyin ruwan na ratsa ta. Sulaimanu tunda ya ji kawu ya rasu ya ji a ransa dole a bar maganar auren nasu zuwa wani lokaci. Garin ya ji duk ya fice masa, wannan ya sa ma ya dawo gida. Tun dawowarsa daga gidan makoki bai tafi ko ina ba, yana ɗaki. Iya Ubaida kawai suka yi waya, yana jin kamar ya janyo ta ya kawo ta kusa da shi. A cikin dare kasa yin bacci yayi saboda tunanin duniya, ga zuciyarsa na wani irin nauyi, sam garin ya fita a ransa. Gari ko da ya dawo daga sallah asuba sai ya wanka ya jawo akwatin sa ya ƙara gyara shi. Lokacin da ya fito gari ya yi haske, tuni su Mama Lantana ana waje a tsakar gida. Suna ganin Suleimani janye da akwati ta saki wani makirin murmushi, tana jin a ranta ba ƙaramar sa'a ta yi ba da ta sami Yawale matsayin malami ba. Ina kwana mama, Suleimani ya faɗa cike da ladabi. A gadarance ta amsa tana tsure shi da idanu da kullum su ne suke ƙara rantar da ruhinsa yake jin tsoronta kamar rai da ajali. Sai tafiya ta jefo masa tambayar. Suleimanu wanda ya sunna kai tun bayan da ya yi ido huɗu da ita ya ce, i mama, sai kuma in na sake dawowa. To ai ko ka tashin ba za ka sanar da ni ba, sai dai na ganin ka, tunda yanzu ba a bakin komai nake ba. Mama Lantana ta faɗa cikin ɓacin rai, wanda Malam Yawale ne ya tabbatar muddin tana nuna masa haka to tabbas Suleimanu zai ƙara tsoronta. Jikinsa na wata girma kuwa ya zube gwiwarsa a ƙasa yana bata haƙuri, amma saboda mugunta ta Mama Lantana sai ta juya kai tana wani yin ƙyaci a zuciya tana cewa, yadda saboda ‘'yar uwarka na ji ciwo, kai ma sai na azabtar da kai. Mama, don Allah ki haƙuri, wallahi in kina fushi sai na dinga jin zuciyata na ƙunci kamar ana gasa ta da wuta. Faɗa cike da rauni irin na wanda aka asirce. Sirajo wanda shigowarsa kenan ya ji kuma abin da Suleimani ke cewa, da mamaki ya dubi Mama Lantana yana cewa, wai ke menene haka, kullum cikin sabuwar masifa kike tsirowa? Jikin Mama Lantana ita ma yana ‘'yan rawa ta ce, mani tashi ka tafi. Bawan Allah sai ya miƙe. Sirajo ya zo ya ɗauki akwatinsa yana mai hararan mama wacce duk ta ƙadirancin ta tsoron babban ɗan nata take ji Sirajo, dan ba ƙaramin aikinsa ba ne ya ɗirka mata na jaki saboda ƙwaƙwalwarsa ba daidai. Shaye-shaye ya rikita ta. Suna fita Suleiman ya jawo ta ajiyar zuciya, jininsa ya haɗu da Sirajo sosai. Ya kamata ka nutsu Sirajo, babu kyau yi wa iyaye irin haka. Mama uwa ce, duk abin da ta yi daidai ne. Kai dai za ta yi wa, ni ta isa ma ta wani sa na zube a ƙasa a gabanta.
To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a cikin shiri na gaba. Kada ku manta dai muna karanta littafin Romon Haƙuri, inda muke jin Mama Lantana tana shuka tsiyarta. To Ubangiji Allah ka kare mu daga sharrin mai sharri, ka tsare mu da kiyayewarka ya Ubangiji. Kada a manta da yin subscribe, like da comment da sharing zuwa ga abokanan arziki. Mun gode.
Yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade